أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi murna da wannan rana mai albarka, ko mu ce dare mai albarka, wato daren haihuwar 'yar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shugabar matar duniya Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Muna roƙon Allah ya albarkace mu da albarkata a duniya, ya kuma albarkace mu da cetonta a lahira. Kamar yadda masu kallon mu masu girma ake bibiya, wannan maudu'i da muke tattaunawa a kan shi maudu'i ne mai taken suna ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai. Muna fata za ku biyo mu a yau insha Allahu domin jin ci gaban wannan shiri naku mai albarka. Akarmakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna muku barka da zuwa tare da taya ku murna da wannan rana, ko mu ce dare mai albarka na haihuwar Sayyida Fatima salamullahi alaiha.
To barka mu juna wala Allah ya maimaita mana ya nuna mana baɗin baɗaɗa.
Ya Allah. Amin amin. Gafata malam, a zaman da ya gabata a cikin wannan maudu'i din, kamar yadda na yi ishara akan cewa muna tattaunawa ne kan ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai. A zaman da ya gabata zahiri a ƙarshen bayanan su malam masu albarka kun yi ishara cewa idan Allah ya nuna mana wannan zaman za mu shiga wato su ya ƙoƙa ɗin, tunda duk kusan muƙaddima su malam suke yi, amma kamar yadda kuka alƙawaranta ma masu kallon mu cewa in muka zo za mu ɗauki yaƙoƙan ɗaya bayan ɗaya, ya zama na cewa mun tattauna a kansu. Insha Allah su malam da masu kallo za su iya shiga a cikin sulhun wudu'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
وعجل فرجهم.
Yan uwa, assalamu alaikum. As'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, mun yi alkawari insha Allah za mu shiga abin da yake da alaka da dangantaka da yaƙin Badar.
Na'am.
La kawai a salon bahasinmu ba salo ne kawai na zuba cewa an yi kaza an yi kaza ba, ba tare da ishara da ɗan abubuwan da malamai suka yi ishara wanda zai taimaka mana gurin fahimtar wasu abubuwa, kuma wanda a rayuwarmu ta yau da kullum zai taimaka mana.
Na'am.
Kamar yadda na faɗa miraran wa tikraran, ba so ɗaya ba ba so biyu ba, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da salallaki na gudanarwa. Mun yi ishara da nuni da salallakin kiran shi ya zuwa ga musulunci. Yana da salallaki na gudanarwa waɗannan salallakin na gudanarwa mabuɗi ne alhaku wal insafu na rayuwa.
Na'am.
Ga duk mutumin da ya riga zai riƙe su, to zai ga zai cimma nasara a rayuwar shi.
Na'am.
Balantana ga mutumin da yake so ya haƙƙaƙa wani abu, ya kawo gyara a cikin al'umma, wani abu ne da za su taimaka mishi taimako na hakikani.
Na'am.
Wanda kuma insafi da adalci, me yasa yanzu muka ga mun kasa hassala komai? Saboda mun aje wannan koyarwar ne. Wani lokaci ko dai ba ma la'akari ya zuwa gare ta, ko kuma la mun karanta mun yi wurgi da ita.
Na'am.
Wanda muna so mu ci gaba a rayuwarmu, So muna da buƙatar mu sake bibiyar sira ɗin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma bibiya na muna so mu ɗauki darasi, musamman wannan aya alƙur'anin da take ce muna ma'aiki uswa ne hasana a gare ku.
Darasi. Na'am.
Wanda na faɗa mirarin wata kiraran, dole ya zama cewa za a iya koyan abin da yake yi. In ya zama wani abu ne da ya gina akan asasin ma'ujiza, wannan kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu ɗauke shi madubi mu yi koyi da shi, wani abu ne da bai da ma'ana alhaqqu wal insaf.
Takalifi da abun da mutum bai iya.
Mutum ba zai iya ba. So Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ɗora mana wannan nauyin ba. Wannan yasa, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da shi uswa gare mu? Saboda abubuwan da ya tsaye da su abubuwa ne da sun gina akan lissafi, wanda mu ma in muka lissafa to za mu iya tafiya akan waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am.
Babu shakka, babu kokwanto, ko da mutum bai taɓa karantawa a ko'ina ba, ma damar ya san yadda al'amuran rayuwa suke tafiya, dole zai zo mishi a ƙwaƙwalwa cewa mushirikan Makka me suka yi bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi gudun hijira.
Na'am.
Duk wani da zai tsaya ya yi tadabburi, ya yi tunani, zai ce a lissafi na hankali, a irin yadda aka yi bayanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fita hijira, da yadda muminai suka yi hijira suka tafi zuwa garin Madina, menene wani mataki bayan nan Ƙuraishawa suka ɗauka? Bayan da za a yi a lissafi na hankali wai a ce shikenan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hijira ya bar garin Makka ya koma garin Madina, shikenan Ƙuraishawa Makka su ce alhamdulillah, ya bar muna ƙasanmu ya koma wata ƙasa, yanzu ba mu da wani alaƙa da business da shi.
Sun zura ido.
A lissafi na hankali dole zai zo ma mutum cewa wani mataki suka ɗauka.
Na'am.
Saboda tafiyar shi sun san ba tafiya ba ce da za a ce tafiya mun huta ba. Balma ci gaba ne a abin da yake yi. Wanda kuma wannan abin da yake yi shine matsala su a gurinsu. So da wani abu ne da za a ce ai yanzu yana nuna abin da yake yi ya ƙare, wannan kaga za su iya cewa shikenan matsala ta warware. Amma sun sani cewa la, wannan abin da yake yi yanzu ma ya ƙara samun muhalli na sama.
Ci gaba da bunƙasa.
Wanda kuma shi ne zai taimaka mishi gurin ƙara bunƙasa. Wannan yasa mushrikan Makka suka ga ya za a yi mu haifar da matsala a cikin gida.
Wato a tafiyar ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi.
A cikin Madina ɗin. Mu samar da matsala a cikin Madina ta yadda wannan abin da za mu samar a garin Madina zai haƙƙaƙa mana hadafinmu ko zai haƙƙaƙa musu hadafinsu cikin menene? Ruwan sanyi.
Sauƙi.
Wannan kuma siyasa ce tun tintini tale-tale ila yaumina haza da ake tafiya a kai. Sawa'un a gwamnatance ne, a ƙasashe ne, a majmu'a ne, la wani lokaci har a cikin gida, inda gidan babban gida ne, za ka tarar da akwai irin wannan siyasoshin, illa kowane guri daidai da menene zarfiya shi da sha'anin shi.
Siyasa ɗin. Yanayin shi.
Wannan yasa suka ga bare su nemi Abdullahi ibn Ubay da sauran mazauna Madina ɗin da suke akan addini irin nasu ko kuma suke akan bautar gunki.
Na'am.
Su yi ƙoƙarin zaburantar da su, su yi masa aikin da su suka kasa yi a Makka. Amma yanzu za su samar da waɗanda za su yi musu wannan aikin a cikin ina?
Madina.
A Madina. Da makami guda biyu, wanda har yanzu waɗannan makaman suna aiki in an tashi haifar da ruɗu da saɓani. Illa kowane lokaci da kowane majmu'a da kowace al'umma da irin salon yadda za ta fito da shi.
Makami na farko cewa suka ce musu addininku da namu iri ɗaya ne, tunda sun san cewa akwai waɗanda har yanzu ba su karɓi musulunci ba a garin Madina. So yanzu me suke so su yi? Bari mu da ƙabilanci na addini ɗaya. Saboda haka ku kalli cewa wannan da kuka ba mafaka ba su kaɗai yake haɗari a gurinsu ba, da addininsu da imaninsu ba, la hadda ku da ya zo nan gurinku, addininku da imaninku da abin da kuka gada iyaye wa kakanni Yana cikin haɗari.
yana cikin haɗari.
Wannan makami ne da nan da can zaka ji ana faɗar shi, ma'al asafin shadidi har da musulman. Illa su ba za su zo da unwanin addini ba. A kullum ya amala menene ala shakilatihi, kowa da salon da yake haifarwa cewa shi yanzu yana ƙoƙarin kare tushe da asali ne.
Ala shakilati.
Wani abu na farko. Abu na biyu shine amfani da ba su tsoro. Cewa yanzu wanda kuka ba mafakan nan, wannan yana nuna kuna fa faɗa da Ƙuraishawa ne. Sannan ku da ba ya kan addinin shi kuke ba za ku fi gane haɗarin al'amari ɗin. Wannan yana nuna kuna rigima da Ƙurayshawan Makka da duk wani balarabin da yake da alaƙa da ƙawance da su. Wannan me yake nufi? Yana nufin cewa yanzu in muka tashi, in suka tashi kai musu hare-hare, wa zai yi hasara? Su mutanen Madina. Da ma'aiki da muminan da suka zo ba wani abu suka zo da shi na a zo a gani ba wanda za a ci ya fi na mutanen Madina. Saboda haka in za a ruguza dukiya mafi yawa tawa za a ruguza?
Mutanen Madina.
Ta mutanen Madina. ‘Ya'ya in za a kama bayi, mata ila akhiral qa'ima, waɗanda za a kashe da sauransu, duka menene?
Mutanen Madina.
Mutanen Madina ne. Saboda haka sai suke ce musu ya kamata ku yi lissafi da tunanin wannan al'amari da kuka ɗaukan makanku.
Na'am.
Wannan wani abu ne da har a siyasar wannan zamanin yana aukuwa. Allah kamar yadda na faɗa, kowa da salon yadda yake yi. Ya ina ne yake da ƙarfin da zai iya barazana da shi, ya ina ne yake da iko da zai iya barazana da shi, kowa da sha'anin shi wanda ya dace da shi da kuma nau'in barazanar shi da yake, illa man asima maulana, sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kare. Wannan yasa Ibn Ubay ya ga cewa to ya kamata fa a nemo sauran masu bautar gunki cewa a taro a fahimci fa haɗarin da yake cikin al'amarin nan. Tunda waɗannan da suke barazanan nan wasu mutane ne da a wannan yankin an san cewa suna da ƙarfin nan, suna da ƙadasa, tunda wani lokaci har da haimana.
Na'am.
Shi ne abin da na faɗa, ƙadasa. Ta yadda za ka ga wani lokaci filwaƙi yadda ake kallon mutum wani lokaci ba dole hakikatan ya zama cewa haka yake ba. Illa kawai wani abu ne ya auku ya taka wata rawa, wannan rawar sai ta bashi menene?
Wannan matsayi.
Wannan matsayi din, wanda kuma har a yanzu a duniyan nan yana aukuwa. Ta yadda da za a jijjiga al'amarin a hakikanin gaskiya za a ga cewa la ba fa yanda muke zato da tsammanin yake ba fa. So wannan haimana ɗin in sa hatta ibir sai ya zama cewa Ibn Ubay ya ga cewa akwai buƙatar sauran waɗanda suke akan bautar gumaka ya haɗa su su fahimci haɗarin da yake tattare da su.
Na'am.
Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu labari, wannan darasi ne a gurin mu alhaƙu wal insaf. Yamma ga yanda mu muke ƙoƙarin warware matsaloli irin na ma'aiki ne, ko kuma la wata hanya muka samar, wannan yasa muke taɓa ganiya maulana.
Muka kasa hassala komai. La rayuwarmu za ka kalla a duniyance ka ce mun hassala wani abu na a zo a gani, sai wanda Allah ya ba taufiki shi kaɗai ya je ya aikin shi. Amma dai a matsayinmu na al'umman musulmi ba aka ce mun hassala wani abu na a zo a gani ba. Wala a isar da addinin nan za ka ce mun hassala wani abu, bal kullum a menene rigimar mu akan juna ne ko kuma akan wata matsala da ba ta warware kowace irin matsala. Bal ma nau'i ne alhaƙu wal insafu na ɓata lokaci. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu labari, sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce musu, kafin wannan abin da kamar Ƙurayshawa suna so su mai da ku fa kayan aiki ne da za ku yi musu aiki cikin sauƙi. Wannan aikin da suke so su yi, wanda suka yi muku barazana da shi, shi ne yanzu suke so ku da kanku ku tsaye da wannan aiki din. Me suka yi muku barazana? Dukiya, ‘ya'yanku ila akirul ƙa'ima. Yanzu in kuna so ku ɗauki mataki, suwa za ku ɗauki mataki a kai? Musulmai. Musulman nan su wane ne? Ba iya muhajiru ba ne, muhajiruna ne da suka zo ba, la hadda wane ne?
Ansar.
Hadda ansaru. Hadda menene?
Mutanen Madina.
‘Ya'yan naku. Yanzu duk mataki su Ƙureshi da suke ba da tsoro, me suke cewa? Za su ɗauki mataki a kanku. Ɗaukan mataki a kanku yana nuna shine ɗaukan mataki a kan menene? ‘Ya'yanku.
‘Ya'yanku.
Yanzu ku me za ku yi a wannan aikin da kuke ƙoƙarin yi? Shine ku yi ma aikin da Ƙureshin suke so su yi da kansu.
Rusa kanku da
Ku dira akan wane ne? ‘Yan uwanku da ‘ya'yanku da ƙanne da sirikai. Daidai wannan lokacin sai suka fara dawa cikin hayyacinsu ba. Cewa wannan maganar fa abin dubawa ce. Yanzu suwa za mu muka zo mu ɗauki mataki. Ba zai yi dai mu ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kwashe kayanka ka tafi ba. Tunda ba haka kawai ya taho ba. Suwa suka kawo shi? ‘Yan uwan namu ne dai. ‘Ya'yan ne da mata da jikoki da ƙanne da sirikai, su ne suka kawo shi. Kuma suna akan addinin shi. Saboda haka lokacin da za mu ɗauki mataki akan suwa za mu ɗauki mataki?
Akan
Akan su dai. Wannan yasa sai suka ga suka fasa yin abin da suka fasa yi. Yanzu mu me ake muna? Nafsin wannan abin. Wasu rigingimin an tada su ila akiral qa'ima tare da muna akan addini ɗaya. Wannan musulmi ne da masu bauta gunki fa. Amma mu duk su wane ne? Musulman ne. Ƙarshen rigimar ta tashi akan wa ake? ‘Ya'yan ne dai, ƙannan ne, sarakan ne, ila akiral qa'ima maulana. Wannan sai ya zama cewa wannan hudda da wannan salon da suka bi na wasu su yi musu aiki a kyauta, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da jawabi kalmomi ya ruguza wannan lissafi din, wanda darasi ne insafi a gurinmu, darasi ne a gurinmu. Amma tambaya, me yasa wannan jawabin na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi musu tasiri?
Na'am.
Da a zahiri za ka iya ganin wasu kalmomi ne da yanzu ma mutane suna faɗar su, amma kuma za ka ga ba sa tasiri. Ɗaya daga cikin abin da zai sa su yi tasiri, mu'amalan musulman da su. Da mu'amala ce mummuna, Da za su iya mantawa da menene cewa wane ɗana ne, wane ƙanina ne, wane sirikina ne. Amma me yasa ana tuna mai da wannan? Zai ga cewa to shi yanzu wannan da yake mu'amala da ni mu'amala mai kyau daban ga wani mummuna a gurin shi ba, me yasa to zan zo kuma ni da kaina in yi wannan aiki din? Wannan ko malaman nan su rubuta ko ba su rubuta ba, me zai sa wannan magana ta yi kima in ya zama cewa al'umman musulmi suna zaune menene lafiya da su?
Na'am.
Wa illa zai zama cewa dama suna da ƙullalliya da su, kawai dama ce suke nema su samu, ko wani bai tunzura su ba, da kansu in suka samu dama za su iya menene wannan aiki din.
yin abin da ake so su yi.
Wanda wannan yana ishara da nuni da cewa muna da buƙatar hadda wanda mun yi hannun riga da shi mu zauna menene lafiya da shi.
Lafiya.
Yanzu mu hannun rigar da duk muke da shi a gurarenmu ba ta kai ta ma'aiki da wane ne masu bautar gumaka ba.
Kafin.
Ƙarshe suwa muke zaune da su, ko dai musulmai 'yan uwanmu da muka samu bambancin fahimta, ko kuma Ahlul kitabi. Fil a'immal aglab a guraren mu zaman da muke bai kai ko na ma'aiki da menene masu bautar gunki ba. Ƙari akan wannan, iya zaman da suka yi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun fahimci cewa menene ɗan adam ne wanda zai iya magana ta yi tasiri, tunda ba iya magana ba, hadda aiki yana da tasiri a maganan mutum. In ya zama mai faɗa ne a baki amma a aiki yayi wani abu daban, wannan a bisa ɗabi'a magana shi ba za ta yi wannan tasiri din ba. Amma iya mu'amalar da suka ga yayi da su mu'amala ce ta irin shi, in yayi magana zai zama tana da kima da daraja.
Da daraja.
Wannan sai ya zama cewa matsala ta warware daga nan. Sai yanzu shimfiɗar da za ta kai mu ya zuwa ga Badar.
Na'am. Gafarta malam, kamun ku shiga a wannan matsala ɗin ta Badar da abin da ya faru da tahalilolan da za ku ƙaddama mana da masu kallon masu girma. Kenan idan akwai matsala, abin da za mu iya koya daga shi wannan usulubin na ma'aiki mai tsira da aminci, idan akwai wata matsala ko saɓanin fahimta tsakanin musulmi, hanya ta farko da ya kamata su bi shine su tattauna su fahimci juna domin warware ta kenan kamun a kai marhala ta gaba, wala ta faɗa da juna ko samar da hasarori tsakanin juna ko abin da yake da alaƙa da wannan.
Shi akwai abu guda biyu da za mu fahimta, Malam Shamsu.
Na'am.
Ka iya zama da mutane. Saboda duk saɓanin da za ka yi da wani, musamman a gurarenmu kowane ne, ƙarshe kai mishi hukunci ka ce da shi da masu bautar gunki iri ɗaya ne. Ƙarshen dai tuka-tik ɗin abin da za ka ci. Ya ma'aiki ya zauna da su.
Daga kowane irin aƙida mutum yake da ita kenan.
Kowane irin aƙida yake da ita, kowane irin addini. Wannan ƙa'ida ce, shi yasa Imam Ali yake cewa in ma akhud laka fi din aw nazirun laka fil qalb.
Fiddin.
Ƙarshe dai ɗan adam ne. So yanda kake jin kana da yanci da damar ka yi abin da ka fahimta, ka addinanta da shi, ka yi duk abin da kake ganin shi ne maslaha, shi ma wance yana da menene wannan yancin.
Wannan musamman la'akari da tsarin kundin tsarin ƙasa misali.
Ko banda na ƙasa, ai har a wancan lokacin, Malam Shamsu, har a wancan lokacin ai ba wani lokaci da ɗan adam zai ce wai shi dole abin da ya fahimta a kan shi yake so wani ya tafi kuma a zauna lafiya, Malam Shamsu. Ba zai yiwu ba har a wancan lokacin, saboda shi fahimta ba zai taɓa yiwuwa ya zama iri ɗaya ba, har da masu aƙida ko iri ɗaya. Fahimta ba zai yi kamai da mutane fahimta iri ɗaya ba. Imaninsu da abu ba za ka iya mai da su iri ɗaya ba. Ganewarsu Da yanda za su riƙe abu, baka isa ka mai da kowa iri ɗaya ba. Dole ka yarda wani abu ne waƙi'iya ce cewa dole za ka yarda cewa za a iya saba ma.
Saboda haka dole ne abu na farko a iya zama da mutane.
Dole ka yarda za ka zauna da wanda baya da irin ra'ayinka da fahimtarka, har ko da ko addini ɗaya kuke. Wannan ka'ida ce ta rayuwa. Ba zai taɓa yiwuwa ba kowa ya zama da irin ka ba. Wannan yasa zaka ga ko masu fahimtar, wannan yasa Imam Sadiq yake cewa har muminan imani hawa hawa ne. Aikin da wani mumini zai yi, wani ko an ce ya zo ya yi ba zai iya yin shi ba. In ka ce dole sai ya yi, yana da buƙatar ya aji addinin nan ya tafiyar shi. Wannan yasa ake cewa in kai kana hawa na gaba, ba ka ce ma wannan ba mumini ba ne. La, ya za a yi ka kama shi a cikin hikima, shi ma ya kawo menene gurin da ka kawo. So darasi na farko, muminai sun koyi su zauna da su zaman lafiya. Wa illa da rigima suke da su, me za su ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Mu in ba mu yaƙe su ba, su menene yaƙar mu za su yi? Ba ka ganin yadda suke mu'amala da mu? Amma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa suka waze. Da a ce muminan ba sa mu'amala da su mai kyau, suna cewa kafirai ne, irin yadda Malam Bahaushe yake cewa tsakanin annabi da kafiri. In irin haka ne kawai rigima ce maulana, yaushe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai zo ya musu magana su saurara? So wani abu na farko, muna da buƙatar mu iya zama da junanmu, kuma dole ne mu zauna kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya nuna musu. Guri ɗaya kuke rayuwa da kun zama 'yan ƙasa ɗaya, 'yan gari ɗaya, so dole ku yi haƙuri ku zauna da juna. Wannan kaga abu na farko. Abu na biyu, matsala in ta auku, ya za a yi a warware matsala ɗin nan? Ma'aikin ya ga dama zai iya cewa jihadi ne mumine su dira a kansa a gama da su. Haka ya yi. La ba maslaha kowa a ciki. So rigima irin wannan ba ta da ba wanda yake da maslaha a kai. Wa yake da maslaha? Maƙiyinku. So muna da buƙatar mu yarda mu zauna da wanda ƙarshen tuka-tuk mu ce bautan gunki yake. Ba wani abu dai da wani musulmi zai faɗa wanda ya fi wannan muni. Ƙarshe ka ce mushriki ne. Kana da buƙatar ka iya zama da shi kamar yadda ma'aiki ya zauna da su. Kana da buƙatar kar ka zama kayan yi mamaki ya aiki. Da salon alin zai ba ku aiki ku haƙƙaƙa mishi kamar yadda masha Allahu gashi nan muna haƙƙaƙawa, har da masu cewa kar awa maƙiyin aiki da kansu da kansu wani lokaci su ma suna faɗa menene gurin wa maƙiyin aikin mana. Ko da ko da'irar gurin da suke wa maƙiyin aiki ya karama ce, zaka ga har da su menene sun faɗa wannan. Da gaske suna faɗa cewa kowa yana da yanci ya yi abin da ya fahimta ila akirul qa'ima, amma in ka kalli mu'amalar su ko dainawa ko kuma ya menene mun yaran wannan zamanin ila jahannama maulana. La dole ka yarda cewa wa inna au iyakum, ma'aiki yake faɗa, ko mu ko kuwa ko wanda yake akan shirya ko wanda yake akan bata. Ma'aiki yana shakka akan shirya yake?
La.
Me yasa yake gaya masa haka? Ƙa'ida ce ta rayuwa.
La.
Ba zai taɓa yiwuwa ba kowa ya zama naka irin ka ba da irin yadda kake ba. Babban misali, ba wani a duniyan nan da kake da iko da shi irin ɗanka. Kalli ɗanka ka gani yadda kake so yake. Alhamdulillah muna da 'ya'yan nan.
Na'am.
Abin da muke so su gane suke gane, mi muke yi? Lallaba su muke yi. Me yasa ba za ka lallaba wani ba to? Ko shi wannan saboda yana ɗanka, ɗanka kake da iko ka lallaba shi, ina ga wanda baka da iko da shi.
Na'am, insha Allah gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai su malam su dora inda suka tsaya.
To insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na ma'aiki mai tsira da aminci da a kariyar kai. Muna tattaunawa ne akan shi wannan maudu'i din da na ishara da nuni akan shi. Muna fata za ku kasance tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku. Kamar yadda nake fatan sanar da ku cewa insha Allahu za mu sanar da namba da za ku iya kira a WhatsApp insha Allah kira na kai tsaye idan Allah ta'ala ya nuna muna lokacin kiraye-kirayen ku. Ku biyo mu insha Allahu, ko in ce ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai Malam Shamsu, musamman da mai ne mai ta'aliki akan wannan gurin mu wuce.
Na'am. Na'am.
Shi abu na farko da za mu koya Malam Shamsu shine iya zama da wani. Iya zama da wani nan koda kuwa kana da yaƙinin kai abin da ka fahimta da kake yi shine abin da ya dace da lauhul mahfuz kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da shi. Ƙarshe dai ba na tsammanin akwai wani da zai samu yaƙini da suka akan abin da yake sama da wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da shi.
Na'am.
Amma ya yi zauna da su. Ba zaunawa ba ce na cewa yanzu da na zo Madina ni ne shugaba ba, saboda haka dole ku bi doka ko ku fita menene garin Madina Maulana ba. La, cewa akwai buƙatar ku tsaya ku yi tunani. Wa za ku wa aiki maƙiyinku, zuwa za ku yi rigima da su ‘ya'yanku da ‘yan uwanku. ‘Ya'yanku da ‘yan uwanku da ba sa menene rigima da ku. So wani abu na farko. Abu na biyu, salo mai kyau na warware ƙadiyya. Nan wani abu ne da in muka yi yaren wannan zamanin za a ce gwamnati tana hannun waye?
Ma'aiki.
Ma'aiki. Shi ne babba a nan. Amma sai ya zama wani irin yare yake ma waɗanda suke neman su kawo ruɗu da saɓani. Yaƙar su fa za su yi fa. Ba wata kikisisina suke ƙulla ba, la yaƙar su za su yi. Amma yake musu wannan yaran. Yake musu wannan yaran. So mu duk rigingimun da ake yi da dukkan ma'anarsu na kowa da kowa Maulana. Rigima ce ta wani gashi ya zauna cewa a zo ya za a yi mu yaƙi suwa ne mu kashe suwa ne. Kuma mu ne muke da haimana ɗin Maulana. Amma muna da ita mahadudiya take da shi. So wannan darasi ne da muna da buƙatar mu ɗauka. Lokacin da kai kake da komai ɗin, ya za ka yi ta'amuli da wanda yake ƙarƙashinka? Wannan yasa Sayyidul Imam yake cewa da muke zuwa muna ta cewa Allah ya tsine ma Fir'auna, kai ma ka kalla da yanda kake mu'amala da gaske ba kana mu'amala ana rabbukumul a'la bane. Me yasa Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la? Saboda ya kai wannan muƙamin. Ki ɗauki misali yanzu ya kake yi da 'ya'yanka da matanka. In mu'amala ce ta ana rabbukumul a'la, ka tabbata kai ma in ka kai kujerar da Fir'auna ya hau za ka ce menene?
Ana
Ana rabbukumul a'la. Me yasa ya faɗa? Ya kake da na ƙasa da kai, masu saɓani da kai, bal waɗanda kun yi hannun riga, ya kake mu'amala da su? Tare da cewa kuma kai kake da ikon nan. So wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu zo mu kalli rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kallo mai kyau, wanda kuma zai taimaka mana gurin canza rayuwarmu. Na farko za mu rage ɓata lokacinmu, saboda ba wani ɗan wahala a duniyar nan motar duwatsu irin wanda yake so sai kowa ya gane abin da ya gane, sai kowa ya zama irin shi. Wannan sunan shi motar duwatsu ɗan wahala. Ba zai taɓa yiwuwa ba kowa ya gane abin da ka gane ba malam. Kowa ya zama irin yadda ka zama, kowa ya ɗauki al'amari yadda ka ɗauke shi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba a wannan duniya ɗin. Ko da ko fahimtar ku ɗaya. So dole ka yi haƙuri cewa ni zan yi abin da na fahimta baini wa bain Allah. In ma ina so wani ya yi to ina buƙatar hanyoyi na hikima na sa shi ya yi. Bai gane ba, wannan la mushkila. In kana da wani takalifi da nauyin da Allah ya ɗora ma ya sauka mana.
Da bayanin da ka yi.
Shi ma. Wannan ya sha ayi alƙur'ani ce. Da ya zama fazzan galizan, da tuntuni sun tafiyar su malam. So wannan wani abu ne da muna da buƙatar shi. Almuhimmu a al'umman musulmi za mu iya cewa Tawagar Qurayshawa da mun faɗa cewa sukan isar musu da saƙonni na ƙoƙarin tarewa ƙafilolin da tawagogin. Illa akwai tawagar da suka yi ƙoƙarin kamawa, wanda kuma tawagar ta samu ta kuɓuce. Illa sun isar mu da sauran Qurayshawa saƙon cewa wannan karon fa yanda al'umman musulmi suka fito, to da gaske wannan tawaga ɗin suna so menene su karɓe ta. Kamar yadda muka faɗa miraran wata kiraran, karɓar ta wani abu ne da lissafi na hankali yana hukunta shi, da sun kwakwace ma al'umman musulmi dukiyarsu. Kamar yadda na faɗa, ba so ɗaya ba ba biyu ba, wani ma izinin ya fita shine duk abin da ya mallaka ya bar shi a cikin garin Makka ya fita. Kuma tun a wancan lokacin ba kowanne ne a cikin al'umman musulmi ba za a ce katilin makatulin ba ne bai da komai ba. La. So saƙo ya isan ma da Qurayshawa, tunda kaga kafila ɗin tashin farko da ta zo ta wuce za su tafi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa a sa mata ido a dawowarta. Su ma suka samu labari. Wani a ƙarshe suka isar da saƙon cewa akwai al'umman musulmi ga abin da suke ƙoƙarin yi. A ga wannan lokacin Abu Sufyan ne yake jagorantar su, wanda malaman sun yi saɓani, wasu su ce tare da mutum 30 yake, wasu su ce ba su kai 30 ba, 20 ne, su ce mutum 40 ne, wasu ce 70 ne. Wannan almuhimmu akwai wani adadi. Shi kan shi ƙimar me suke ɗauke da shi, malaman nan su ce dinari 50,000 ne, wasu su ce la bai kai haka ba. Illa kawai muhimmi a wannan lokacin zaka iya cewa dukiya ce almuhimmu suke ɗauke da ita, wacce a wancan lokacin ana la'akari da ita.
Na'am.
Illa tun a wannan lokacin zaka iya cewa al'ummar musulmi ba kowa ya zama cewa ya yunƙura ba zuwa gurin wannan fitar ba. La, akwai waɗanda a ƙwaƙwalwarsu yana yawo me zai je ya biyo baya. Almuhimmu shi wani abu da yake da kyau a nan mai ishara da nuni a kai, musamman da ya zama a zahirin al'amari, a farkon al'amari kafin a tike zuwa ga maganar yaƙi, a tashin farko wasu za su iya ganin kai wani al'amari ne na a fita abinda Ƙuraishawa suka cuce mu, mu karɓo mu dawo. Amma in aka ce wannan yaƙi ne, to hisabi zai iya menene?
Canzawa.
Tunani zai iya menene?
Canzawa.
Canzawa. Wannan yasa akan abin da ya shafi zuwa Badar, malamai sun faɗa wani ba'ali na sahabbai baya goyon bayan wannan, wanda kuma za ka ga aya alkur'ani ce, wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana. Wannan aya alkur'ani ce. Me yasa suna lissafa cewa me zai je ya zo ya biyo baya lokacin da muka haɗu da Qurayshawa. Wannan zan fara da abin da yake da alaƙa da muminai, wannan yasa na fara da su. Da na faɗa waccan hanyar sun kauce sun isar ma da Qurayshawa sako, zan dawo a kan shi. Wannan bayan kaucewa, wannan a bisa ɗabi'a muminai zai zama an yanke hukunci a ƙarshe, wanda shi ma hankali hankali zan zo yi magana zuwa ba da. Illa akwai ba'ali na al'ummar musulmi da suke ganin cewa hanya mafi sauƙi shine dai mu tara wannan tawaga ɗin, mu karɓe wannan ganima ɗin. Amma saɓanin haka ba sa goyon bayan shi. Ba sa goyon baya da ma'anar ba haka suke so a yi ba.
Na'am.
Illa wannan yasa malaman nan sun yi ta ƙoƙari su yi bayanin a me ya faru a wanda dai wannan gurin, musamman ma in ka karanta ƙara'in ɗin tarihi waɗanda za su nuna cewa ba sa buƙatar a yi wannan haɗuwa ɗin, fila amil agalab ba za su zama 'yan kuci bani a cikin al'ummar musulmi ba. Dole ya zama wasu mutane ne da suna da ƙimar da darajar da in suka nuna kar a yi, to zai zama cewa wani abu ne da la aƙalla za a iya samun masu menene duba musu ba.
Zai iya tasiri.
Illa mutumin da in ma ya faɗa bai da kima da daraja, zai zama cewa la faɗa wannan magana ɗin ba ta da wani kima a gurin shi. Almuhimmu wannan muqaddima, illa kawai wannan fitar da al'ummar musulmi suka yi na ƙoƙarin tare tawaga ɗin, Abu Sufyan ya san da wannan, kuma ya aika ma Qurayshawa da saƙon cewa su zo su ƙwaci menene dukiyarsu.
Na'am.
Illa daga nan ka kalli bahasin tarihi suka fara magana, su wane ne waɗannan da ba sa so a fita, kamar yadda kuma akwai wani ba'ali a daidai wannan gabar wanda malamai suke musu unwanin masu tsoron mutane. Wannan shi ma daidai da ayoyin Alƙur'ani, tunda wancan da muka yi ishara shi ma nan gaba zan yi ishara. Akwai wata ayar da take ishara da nuni da cewa akwai mutanen da da sun yi ta hankoron cewa a ba da izini mana a ɗauki ramuwa ga Ƙuraishawa, amma lokacin da izinin ya zo sai aka waye gari yare ya canza.
Ya canza.
Wannan kuma wani abu ne da yana aukuwa insafi. Wannan yasa za ka ga a duniyar masu hankali a komai mutum bai buƙatar nemo ire-iren waɗannan abubuwa ɗin da cewa me yasa ba za su zo ba, saboda wani lokaci za a iya jaraba mutum jarabawa da ba fa dole ya cinye ba ba. Wannan yasa har ta kai ga Alƙur'ani yana cewa falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyatillah
Asha.
aw ashadda khashyatan. Suka dawo suna cewa menene? Rabbana lima katabta alaina alqitala. So wannan malaman nan suka kai ruwa rana su wane ne? Illa wani zai ce Judi me yasa ka kawo? Akwai waɗanda malaman nan suka sa a ciki wanda ƙarina da tarihi nan gaba za ta tabbatar da cewa labi ciki, kamar Miqdad. Amma sauran da malaman suka kawo mutum ya je ya bincika. Illa waɗannan me yasa suka ɗauki wannan matakin? Zahirin al'amari yadda dalilan tarihi suke tabbatarwa ta'alluƙinsu ne da cewa wannan abin da za a yunƙura fa, Ƙuraishawa fa za su iya komai. Za su iya koman nan, wasunsu masu kuɗi ne. Wani hali za su shiga bayan nan?
Na'am.
Da dalilai asbabu mabambanta, illa kawai ni na kawo shi ne saboda wasu malaman suna kawo Miqdad, wanda kalla Miqdad baya ciki, kuma shawarar da ma'aiki yayi kafin a tafi zuwa Badar din za ta tabbatar la baya daga cikin waɗanda la yake da dukiyar da ta hana shi tafiya, wala yake ganin ya wanzu ya rayu ya fi ya fita, la baya da wannan. Wannan bahasi ne da malamai sun yi wannan sakamakon ayoyin Alkur'ani da aka kawo. Su wane ne ba sa so a fita, su wane ne suke tsoron mutane kamar yadda suke tsoron Allah, ila akirul qa'ima, bahasi da duka an kawo shi.
Na'am.
Illa wannan ɗabi'a ce ta rayuwa, za a iya samun wasu a haka. Illa muhimmi a gurinmu ya shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ta'amuli da gogayya da su
Da kowane ɓangare daga cikin waɗannan ɓangarorin.
da kowane ɓangare da. Wannan ke nuna ma gungun al'umman musulmi gungu nawa ne? Iya muminan la aƙalla ka ce uku.
Uku kenan.
Akwai waɗanda sun shirya za a yi yaƙi, akwai waɗanda ba sa so a yi yaƙi ɗin nan, akwai waɗanda la tsoron mutane suke yi fiye da suke yadda suke tsoron mai wane ne?
Allah ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. So ya yi ta'amuli da gogayya da su. Amma illa shi duk shiga wannan yana da alaƙa da makoma cewa Ƙuraishawa da aka ba su labari miya auku, tunda dole sai in sun kamo hanya ne maganar yaƙi, kaga shine za a zo a fara magana waɗanda ba sa son yaƙi ila akirul ƙa'ima. Ƙuraishawa da labari ya same su suna da buƙatar su shirya su yi kuwa saboda su kwaci menene, su ceci dukiyarsu kamar yadda Abu Sufyan ya faɗa. Wannan yasa suka ba wani babba daga cikin Ƙuraishawa wanda bai fito da dukiyar shi ba saboda ya za a yi a haɗa rundunar yaƙi. Wannan akwai buƙatar su yi diktatoriya da mulkin kama karya cewa duk wanda bai fito ba akwai buƙatar menene a ruguza gidan shi, a ɗauki mataki a kan shi.
Na'am. Na'am.
Malamai sun kawo gudunmuwa da dukiyoyi da aka babbada da adadin da wasu suka ba da, illa bidabti shi ma me yasa na shigo a nan. Tunda kai tsaye zan iya cewa sun yi mushrikai sun shirya ma'aiki ya fita an tafi zuwa Badar. La, muna da buƙatar mu ɗauki darasi ne. Na farko, al'ummar musulmi ga yanda suke. Na biyu, Ƙuraishawan nan da suka shirya yin yaƙi sun shirya ba za su bar duk wani da suke ganin akwai buƙatar ya tafi ba. Illa a bisa ɗabi'a za a samu wasu menene ba sa so su tafi su ma a cikinsu. Wannan wani abu ne da shi ma muna da buƙatar nan gaba mu sanya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi gogayya da su. Saboda wani abu ba wai zahiri za ka iya ganin cewa ga mutane sun zo suna kaza. Amma a ƙamus da dictionary ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya wa mutane hukuncin cewa duk waɗannan hukuncin su iri ɗaya.
Na'am.
In ba su yadda ba me kawo su irin wannan istidlalin da muke lala. Shi in kana so ka ci nasara a duniyan nan to kana da buƙatar ya zama kana da ma'aunai na ta'amuli da mutane. Almuhimmu a Ƙuraishawa ba kowanne ne ya goyi ya fita yaƙi ɗin, wasu su da sun fita, amma kuma ba suna goyon bayan yaƙin ba ne. Akwai kisa da suke kawo wa malamai wacce abin dubawa ce. Akwai ɗaya daga cikin Umayya da bai fita ba saboda Sa'ad ibn Mu'adh ya zo Makka ya sauka baƙo a gurin shi saboda alaƙa da suke da shi.
Abu Jahal da ya haɗu da su yake ce mai, ya aka yi na ganka ka zo nan cikin aminci, alhali ga yanayin da yake aukuwa, kuma ba abokanan gabansu mafaka, kuna tsammanin za ku taimaka ma waɗannan abokanan gabanmu? Yake ce mai, ba dan kana tare da wannan ba da yake nasu ne ba, to da ba za ka koma gida salimi ba, tunda shi mumini ne. Daga nan Sa'ad ya ɗaga muryar shi yake cewa in ka hana ni komawa gida, to wannan yana nuna cewa za ku biya, za ku yi kafarar shi ba. Abin da zai biyo baya na hana ni komawa, to gara ku bar ni in koma. Saboda wannan dukiyar da kuke gadara da ita, da babban hanyar kasuwancin ku hanyar Madina ce, to ba za ku hana ni komawa gida ba ku zartar min da hukunci, su kuma dangi da 'yan uwana da sauran al'ummar musulmi su zuba muku ido a can ba. Daga nan sai ya zama da sa'in sada ma za ta gudana.
Na'am.
Shikenan sai Sa'ad yake cewa na ji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa waɗannan da kuke ganin cewa ba kowa ba ne abokanin gaban naku, to za su yaƙe ku kuma za su yi nasara a kanku. Muhallar shahid ba shine wannan tattaunawarsu ba, wannan kulasa da ke yi. Umayya mai masaukin bakin sai yake tambayar Sa'ad, a Makka za su yi nasara a kanmu? Sa'ad sai yake ce mai ban sani ba. Umayya me yake cewa? Muhammadu bai taɓa ƙarya ba. Tun da ya faɗa za a yi nasara a kansu, ya sani sai an yi. Wannan yasa yanke hukunci shi ba zai tafi ba. Me yasa? Sa'ad da ya ce ya ji ma'aiki ya faɗa cewa za a yi nasara a kansu, wani sa Umayya ya gano cewa wannan yana nuna muka tafi fa yaƙin nan fa, to ba za mu yi nasara ba fa. Saboda ya imani da ma'aiki ne lala, yana da yaƙini cewa ma'aiki bai taɓa faɗa ƙarya ba tun lokacin da yake a garin Makka, tun da ya taso.
Na'am.
Wannan wani shaida ce menene mai kyau da muna da buƙatar mu ɗauki darasi, wanda kuma nema shi yasa na kawo ta ana.
Darasi.
Wannan yasa har a siyasar wannan duniya dai akwai maƙiyin da maganar shi ta fi kima akan menene masoyi.
Masoyi.
Me yasa? Saboda sun san in ya faɗa magana shi, in mun yaran wannan zamanin aqwalu ce, aqwal ɗin shi af'alu ne, aqwal ɗin shi af'al ne, magana shi aiki ne. Saboda haka ya sani cewa tun da Sa'ad ya faɗa ma'aiki ya ce za a yi galaba a kansu, to ya sani kaɗan haka zai hau. Wannan yasa suna da buƙatar da kowace irin hanya su fitar da shi. Matar shi ita ma ta goye bayan shi, ta ce Muhammadu bai taɓa ƙarya ba, tun da ya faɗa in ka fita, wannan yana nuna menene za ka mutu. Wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu ɗauki darasi. Su wane ne suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan shaida?
Alfadlu ma shahida bihi al'adu.
Dan Allah yanzu muwa junanmu, dan Allah, dan Allah, dan annabi, muwa junanmu. Kai ana kallon ka amini, ana kallon ka amini, sadiqun amin, mai gaskiya kuma amintacce. Wannan kowa yana da buƙatar a cikin mu bainahu wa bain Allah, malam Shamsu ya kalli, ya tambayi kanshi, Da gaske shi sadiqun ne?
Na'am.
Aminin ne? Ta yanda har zai kai wanda kaga a irin nan wala Allah wasu za su iya cewa salon yaƙi ne Sa'ad ya yi amfani da shi. Amma Umayya ya san cewa la bahasi ba bahasin salon yaƙi ba ne wanda aka ce ya faɗi maganar. Ya samu yaƙinin cewa ya faɗa, kuma in ya faɗa to ya san sai ya au.
Na'am. Insha Allah gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ku ɗora inda kuka tsaya.
To insha Allah.
Na masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah, kar ku yi nisa. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, ko mu ce wannan maudu'i naku. Kamun su malam su tsora inda suka tsaya, wannan lokaci ne na kiraye-kirayenku da kuma sauraron sakonninku, kamar yadda muka ambata a ɗazu cewa insha Allah a yau akwai dama ga masu kallo ta kira ta hanyar wato WhatsApp. So muna da kira insha Allah, bayan mun karɓi wannan kiran za kammala abin da ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya gida, ya hidimomi?
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na malam, muna jin ku, malam na sauraron ku, bismillah.
Kana jira ko?
Na'am.
Yace Umar Badarawa ne ke magana.
Malam Umar Badarawa.
Kwana biyu.
Ina ma malam barka da wannan lokaci.
To na godiya ƙwarai Malam Umar, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Don haka Allah kwana da yawa, ya gida, ina babana?
To alhamdulillah, yana nan kalau kalau.
Da Allah a gayar wanda babana tukunna.
To zai je insha Allah, na kyautata zato gobe zai yi program ɗin kai tsaye insha Allah.
APC ta samu cikin wani aljihu, kun ɓace wajen shekara guda rabinmu da kira.
To Allah ya kawo muna ɗauki da mafita alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Wato wani tsokaci ne game da wannan karatu da aka yi yau. Gaskiyar magana shine karatun yana da ma'ana. Wani abin da nake so mai tsokaci akai shine, duk lokacin da kake ga kai kanka kai shiryayye ne, duka sauran mutane batattu ne, to dole a samu matsala. In kana kallon abin da kake shi ne daidai, na kowa ba daidai ba ne, to dole aka samu matsala.
Na'am.
Mu'amalar da za ka yi da kowane irin mutum, ko da ba musulmi ba ne, wannan shi yake karantar da mutum eh lalle abin da kake ɗin nan ka gane kuma ka fahimce shi.
Na'am.
Dubi, zan dan ba da misali da abin da ya faru na rasuwar wannan baiwa Allah, Malama Binta, matan Malaku Yahaya. Ubangiji Allah ya rahamshe ta, Allah ya sa ta huta mu, ko Allah ya kyauta mu ƙarshen azabin sai da Zahra.
Ya Allah.
Ba wani janibin mutumin da bai je mishi ta'aziyya ba.
Na'am.
Kirista ya je, musulmi ya je, wanda ma ba dan Shi'a ba ya je.
Na'am.
Ba wani abin da ya kawo wannan abu sai dai irin kyakkyawan mu'amala da wannan bawan Allah ya yi da mutanen wannan gari, shi ya kawo aka samu kyakkyawan wannan fahimta da kuma alaka, har ya zama da cewa kowa ya ziyarce shi ya mai ta'aziyya.
Na'am.
So akwai buƙatar mu yi koyi da irin wannan ɗabi'a ta Malam Yakubu Yahaya, saboda zama cewa duk inda muke za mu isar da wannan sako cikin sauƙi ko a fahimce mu. Wannan shine gaskiyar magana.
Na'am.
Malam Yusuf Bibi, a tashi lafiya. Allah ta'ala ya ƙara basira kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
Muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Malam Umar Badara. Dan muna da wani kira kan WhatsApp na Malam Abubakar Sa'idu.
To ai ban san da ya karanta namba ɗin da za a kira a WhatsApp ɗin ba. Kar ya
shikenan. Zahiri ya kira a wannan ne da
kamar akwai namba keɓantacciya ce ai nake tsammani.
Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda na ambata masu kallo cewa muna da namban kira, zan karanta namban kira ɗin ta WhatsApp. Insha Allah akan ta za a kira ɗin. +98 070 20 90 71 71. Zan ƙara maimaita wannan namba ɗin akan ta duk wanda wato yake so ya kira ta hanyar WhatsApp, insha Allah zai iya kira. Haka ma muna sauraron kiran kai tsaye da kuma sakonninku na kan WhatsApp, insha Allah za mu karanta. Zan maimaita wannan namba ɗin +98 070 20 90 71 71. Insha Allah muna sauraron kira-kirayenku a kan WhatsApp da kuma kiran kai tsaye da sakonninku. Malam Sa'idu, muna fata Malam Abubakar Sa'idu zai kira ta wannan namba ɗin da muka ambata insha Allah. Na mu gafarta malam, malam za su yi dora inda
To malam, shi wannan kadiya ɗin nakan yi ƙoƙari ne in kawo ƙadiyoyin da za mu ɗauki darasi kuma mu fito daga halin irin karatun da aka yi ta yi mana nasira ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shi ma yana da nashi fa'ida ka san ya auku. Amma fa'ida ta gaske da duk wani malami da zai faɗa shine saboda al'umma menene su ɗauki darasi. Da gaske jin ƙisar ma'aiki da yanda ya gudanar yana ƙara ma muminai nasu imani. Amma ba kuma imani kawai ake so ya ƙara ba, la muna da buƙatar mu canza salon rayuwarmu ne ya koma irin nashi. Kuma za mu iya.
Kira gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na ban san da wani malami muke magana ba, afan ya sunan malamin?
Kuna magana da Aminu Usman Sokoto.
Malam Aminu Usman Sokoto, barka da zuwa, sannunku su malam najin ku insha Allah.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Ina gaida Sheikh Yusuf Judi.
Allah na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Ina kuma gaida kai mai gabatarwa da yake sunan ya dan
Shamsuddin, sunana Shamsuddin Abdullah, sannan ku gafarta malam, muna godiya. Sannan ku.
Masha Allah, ina taya ku da murnar zagayowa wannan lokaci na samun shugabar mata, shugabar kuma matan aljanna baki ɗaya.
To masha Allah.
Mahaifiya kuma ga Sayyida Shabab Ahli Janna.
Masha Allah.
Salawatullahi wa salamu alaihim wa ajma'in.
Ya Allah.
Allah ta'ala ya taimaka ya karɓi ayyuka, Allah ya sa ayyukan mu a mizani baki ɗaya.
Allahumma amin.
Wannan gidan talabijin mai albarka, Allah ya ƙara bashi kariya da ɗaukaka. Albarka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Gaisuwa ce kuma don Allah ina son namban Malam Yusuf Judi a turo mai ita.
Na'am, to insha Allah gafarta malam.
An tashi za ka yi sallama ka ce kai ne wani za a turo ma Malam Amin.
Muna godiya sosai Malam Amin, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan ku Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sannan ku malam. Na'am, gafarta malam.
Yawa, to shi abin da nake so in ce zai taimaka mana ne ba iya lahirar mu ba, har a nan duniya din. Shi kanshi wani za mu samu sakewa alhaƙu wal insafu a rayuwa. Da wani lokaci mu ne muke haifar mu da kanmu wata matsala da ƙarshe ta zama muna alaƙaƙai.
Muna da kira.
Lala mushkila lokacin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya sunan malamin da wa muke magana afuwan?
Yawa, sunana Nasiru Goran Duma daga nan Kano.
Malam Nasir.
Nasir, barka da warhaka.
Na'am, a wa babban bakonmu Sheikh Malam Judi tare da kai mai gabatarwa Malam Shamsuddin fatan alkhairi, kuma nima ina masharaka da ku a cikin wannan lokaci mai tarin albarka na lokacin zagayowar shugaban matan gidan aljanna, kuma wadda take haske a cikin zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Ina muku fatan alkhairi daga Nasiru Goran Duma daga nan Kano, Najeriya.
Na Malam Nasiru Goran Duma, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana. Sannan ku.
Masha Allah, masha Allah, na gode.
Ya Allah, ya Allah, shukran jazilan. Allah ya saka da alkhairi. Gafarta mala, afuwan kamun ku dora, zan maimaita wannan namba din insha Allah za a iya kira ta WhatsApp da wannan namba din ga masu sha'awan kira ta hanyar WhatsApp da kuma kira na kai tsaye dama. Na muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Afwan, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na malam, muna jin ku. Afwan, da wa muke magana?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Bismillah malam, muna jin ka.
Kuna magana da Haruna daga Handu.
Na Malam Haruna, bismillah, malam na jin ku, bismillah.
Kuna magana da Haruna daga
Na Malam Haruna, bismillah, muna jin ku, su malam na jin ku insha Allah.
Kuna magana da Haruna daga Kandoga.
Na Malam Haruna, muna jin ku insha Allah.
Kuna magana da Haruna daga Kandoga.
Na Malam Haruna, su malam na jin ku insha Allah, bismillah.
Da farko ina nika murna na maulidin sai da
To Allah ya maimaita mana alfarman ma'aiki. Kamar mun rasa
Kaman wayan tana yankewa Malam Haruna, network din ya zama na cewa baya da kyau. Muna godiya sosai da wannan kira naku da kuma taya murna. Allah ya saka da alkhairi.
To alfarman ma'aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaman ta yanke kenan. Su muna fata insha Allah za a ƙara maimaita kira ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Da wani malami muke magana a fanya, sunan malamin?
Tana magana da Aminu Kudu Fakuwar jihar Katsina.
Malam Aminu, barka da
Na Malam Aminu, sannunku. Insha Allah su malam na jin ku, bismillah.
Kamar na bugo ne muku gaisuwa ya muna jin daɗin wannan shiri da Malam Umar Yusuf yake gabatar.
To muna godiya
Insha Allah su malam na jin ku kuma suna godiya. Sannunku malam. Ya Allah.
To mun gode.
To masha Allah Malam Aminu, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na insha Allah ga masu sha'awan kiran mu ta WhatsApp, insha Allah za su iya kira ta hanyar wannan namba da zan karanta. +98 070 20, afwan, WhatsApp +98 070 20 90 71 71. Assalamu alaikum wa rahmatullah, muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Afwan, ya sunan malamin?
Muna magana da Umar Faruk.
Malam Umar Faruk.
Malam Umar Faruk. Na bismillah, malam na jinku.
Daga Nijar, yana ta gaisuwa ga na gaida Sheikh Yusuf.
To muna godiya ƙwarai Malam Umar Faruk.
Ina fata alheri zuwa ga malam.
To ina godiya ƙwarai, ni ma ina ma fatan alheri Malam Umar.
Muna fahimtar karatu, muna jin daɗi sosai.
To Allah ya amfana da mu gabaki ɗaya.
Allah ya ƙara muku ilimi da bai
Ya Allah.
Haƙuri.
Ya Allah.
Sannan shi haƙuri don saboda wasu za su daidai wa'ansu su yaba.
Kaman wayan tana yankewa Malam Umar Faruk. Sautin ku yana yankewa, kila akwai matsalar network.
Ina fata alheri.
To muna godiya ƙwarai Malam Umar Faruk.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
Na'am, gafarta malam.
Yawa, shi abinda nake so in ce kafin masu lokaci su karɓi lokacin su.
Na'am.
Shi muna da buƙatar mu ɗauki ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam samfurin mu ne. Kuma wannan wani abu ne da dukkan al'umman musulmi a baki muna faɗa.
Nake sai in ce a aiki wani abu ne da in muka ɗauke shi samfuri har a rayuwarmu ta duniya, to za mu fi jin daɗin yinta. Kuma zai taimaka mana gurin mu samu sakewa.
Na'am.
Muka ɗauki misalin abin da muka fara magana a kai na yadda yake ta'amuli da waɗanda ba su yi imani ba. Wannan 'yancin da yarda ya ta'amuli da su.
An gafarta malam, muna da kira.
La mushkila, lokacin su ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam.
To alhamdulillah, lafiya kalau.
Alhamdulillah, afwan, ya sunan malamin da muke magana da shi?
Sunana Aliyu daga garin Abuja.
Malam Ali, barka da warhaka. To Malam Ali, barka da warhaka.
Ko wasu Malam Ali za su rage tibin su saurare mu ta hanyar waya, afwan. To kiran Malam Ali ya yanke, muna fata za a ƙara maimaita kira, kuma muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Da fatan za a ƙara kira, za a rage sautin TV domin ya zan kun iya sauraron mu insha Allah ta hanyar waya. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, gafarta malam.
Yau shi wani abu ne a tasirin shi har a rayuwar duniya.
Muna da kira, gafarta malam.
Lala mushkila, lokacin su ne Malam Shamsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Ina lafiya malam.
To alhamdulillah malam.
Ya kwana biyu.
To alhamdulillah.
Ina magana da
Afuwan, ban sanya sunan malamin da muke magana da su ba, afuwan.
Malam Mustapha daga Niger.
Malam Mustapha, bismillah, malam na jin ku insha Allah.
Malam Mustapha, barka da warhaka.
To masha Allah, malam ina gaida Malam Jubi da Malam Shamsuddin.
To muna godiya ƙwarai Malam Mustapha, Allah saka da alkhairi.
Malam na sauraron ku, muna godiya sosai, sannan ku malam.
To mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Malam, ina da wata tambaya da Allah.
Na bismillah, malam na jin ku.
To Allah ya sa na sani Malam Mustapha.
Da Allah ina tambaya, Nana Aisha matar manzo Allah tana cikin Ahlul Bait ko ba ta cikin Ahlul Bait?
To Malam Mustapha, tambayar ka ta bayyana insha Allah.
Na'am, insha Allah tambayar ku ta bayyana, duk da ba maudu'in da muke tattaunawa kenan ba, amma wala Allah su malam za su ishara ko da a gurguje ne insha Allah.
Aha.
To mun gode ƙwarai Malam Mustapha.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi Malam Mustapha, sannan ku.
Allah saka da alkhairi ya bar zumunci, mun gode, mun gode.
Na'am, gafarta malam.
Yawa shi akwai shiri da ake gaskiya hujjar kowa da na tsammanin yau an fara sanyawa.
Na'am. Mm.
So in ya bibiya zai ga kalma Ahlul Baiti ma'ana nawa take da shi.
Mm.
So a wasu ma'anonin ƙada'an na Aisha tana ciki.
Mm.
A wasu ma'anonin ƙada'an na Aisha ba ta ciki. So ya danganta in aya ce, in ruwaya ce, da wace ma'ana kalma ahlul baitin ta zo.
Na'am. Mm.
Akwai ma'anar da ƙada'an tana ciki, akwai ma'anar da ƙada'an ba ta ciki.
Ba ta ciki. Na'am.
So Ahlul Baiti ce a wasu ma'anonin, ba Ahlul Baiti ce ba a wasu ma'anonin.
Mm. A wasu ma'anonin. Na'am.
Ɗaya daga ciki shine inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati. Wannan yasa Allama Alusi ya ce kada matan annabi ba sa cikin wannan hadisi din.
Mm.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce tsatsuna.
Mm.
Kaga Ahlul Baiti a nan ba wanda yake cewa Nana Aisha na ce.
Mm.
Saboda ita menene ba tsatsan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bace. Almuhimmu akwai guraren da kalmomin Ahlul Baiti in suka zo za su iya haɗawa da Nana Aisha. Akwai guraren da la qadan ana Aisha ba ta ce.
Na'am. Muna godiya sosai.
So almuhimmu abin da nake so in ce shi muka ɗauki rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma muka tsaya muka karance ta, ba wai iya kawai a lahira zai zama cewa mun samu rabo ba, la har a duniyan nan za mu samu sakewa.
Na'am.
Shi muka ɗauki misali na abin da na fara da shi kafin masu lokaci su karɓi lokacin su. Wannan ka ɗauka cewa za ka iya ta'amuli da kowa kafin wani ya amfana da shi, kai kanka kai za ka fara amfana da shi.
Saboda za ka huta. E, ni ga abin da na yi imani da shi, ga abin da kuma na fahimta, kuma akan haka zan yi. Amma zan hana wani ya nashi?
La.
La. Ba a ce ba kuma zan iya tallata mishi nawa, amma da wace sura? Da kyakkyawar surar da zai iya fahimta ta, suran nan kama daga yin bayani, kama daga menene, mu'amala mai kyau da shi. Iya wannan in muka ɗauka, za mu warware ma kanmu matsaloli masu yawan gaskan gaske a cikin rayuwar nan ta duniya.
Na'am. Gafarta malam, lokaci ya riga ya yi mana hali ne, muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku masu albarka.
Muna da rai zama mai zuwa, Malam.
Insha Allah a zama na gaba sai zama na cewa su malam su dora inda suka tsaya. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakonmu, malaminmu Hujjatul Islam Musulmin Sheikh Yusuf Judi, da kuma ni Shamsuddin Abdullahi Talata Mafara da na gabatar, nake muku fatan alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku huta lafiya.